Ban san laifina ba da aka cire ni a Daɗin Kowa, in ji Sallau. Za mu yi shari'a da wanda ya min ƙazafi, in ji Kamaye. Karayar Abale ta tsaida aiki a Kannywood. Muhammad Sani Jigirya, wanda aka fi sani da Sallau na shirin Daɗin Kowa mai dogon zango na gidan talabijin na Arewa 24, ya koka da yadda aka jingine shi daga shirin tsawon lokaci. Fitaccen jarumin kuma mai wasan barkwanci ya shaidawa Aminiya cewa rabansa da ya fito a cikin shirin mai dogon zango ya kai shekara guda. Sallau ya kuma ce bai san dalilin da yasa aka daina saka shi a cikin shirin ba. Ya kuma ce masu kallo na tambaya ta, ni kuma na rasa abin da zan ce musu. Ban sani ba ko wani laifin na yi. Jarumin ya kuma koka da cire shi da aka yi daga wani dandali na WhatsApp na shirin, lamarin da ya sa hankalinsa ya tashi ya kuma shiga neman mafita. Aminiya ta tuntuɓi Fauziya D. Suleiman, ɗaya daga cikin marubutan shirin, inda ta amsa da cewa su da marubuta labari suke aiki ba da ɗaiɗaikun 'yan wasa ba. Fauziya ta ci gaba da cewa duk wanda ka gani a Daɗin Kowa, in dai har ba mutuwa ya yi a shirin ba, to yana nan, wata rana za a gan shi ya dawo, in ji ta. Shekara 8 kenan da ake nuna shirin wasan kwaikwayon mai dogon zango a tashar ta Arewa 24, a inda Jigirya yake fitowa a matsayin Sallau, wani mutumin karkara mai ban dariya, wanda hakan ta sa ya yi suna. Shi ko ɗan Azumin Baba da muka kawo muku labarin ƙarya da aka kantara masa ɗazu, yana shirin garzayawa kotu don kai ƙara wanda ya bayar da labarin cewa ba shi da lafiya. A ɗazu mun kawo muku labarin da aka yaɗa na rashin lafiyar tasa, da aka ce mawaƙi Hamisu Breaker ya bashi miliyan 2, sannan kuma jarumi Lawan Ahmad ya bashi naira 200,000 don ya nemi magani. A hirarsa da Aminiya, ɗan Azumin Baba ya ce zai ɗauki mataki ne don kotu ta bi masa haƙƙinsa kan wannan ƙazafi da aka yaɗa a kansa. Ya ce, wannan ba shine karo na farko ba da wannan mai labaran ƙarya ya ce bani da lafiya ba, kuma an bani wasu kuɗaɗe don neman magani. A baya cewa ya gwamnatin jihar Kano ta yi min alƙawarin naira miliyan 5 neman magani. Sannan kuma ya sa hotona da na gwamnan Kano da kuma na Baba Impossible a bidiyon. Sai kuma yanzu ga wannan sabon ƙazafin. Tun ɗan Azumin Baba ya aika da saƙo na wannan aniya tasa ga ƙungiyar dattawan 'yan fim tare da neman kasa sa baki domin ba zai haƙura ba. A cewar sa ya aika saƙon aniyar tasa ce ga ƙungiyar dattawan don ko a nan gaba mai wannan ɓatancin zai nemi sa baki ya janye, ganin cewa ya ɗauki mataki na shari'a. Kamaye ya ce tuni sun gama magana da lauyansa, kuma ba da daɗewa ba za a gurfana a gaban alƙali da wannan mai ƙazafi. Kazalika ya yi haka ne don yi wa tufkar hanci. Game da batun tsautsayin da ya samu Daddy Hikima da aka fi sani da Abale a wajen ɗaukar shirin fim ɗin Sanda na Karaya a Hannu. Ashe matsalar ba iya fim ɗin Sanda ta shafa ba, har da sauran fina-finan da yake fitowa a ciki. Ciki kuwa har da fim ɗin Asin da Asin na Adam A. Zango da ake kan ɗaukarsa, wanda da zai fara zuwa a yau a tashar YouTube ta Adam A. Zango. Adam A. Zangon ya fito ya ba wa mutane haƙuri, ya ba su uzuri da raunin Abalan, a cewarsa shine tsaikon da ya hana fim ɗin fara zuwa a yau 1 ga wata. Har sai ya samu sauƙi sun ƙarasa ɗauka tukunna. Kana Adam A. Zango ya ƙara ba da haƙuri akan shirinsa da ake ta masa ƙorafin rashin ci gabansa, wato Farin Wata Sha Kallo, inda ya tabbatar da shi ma yana nan tafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adam A. Zango, jarumi kuma ɗaya daga cikin daraktocin shirin Asin da Asin. Mun yi wa al'umma alkawarin cewa za mu fara sakin wannan fim ɗin ranar 1 ga wata. To muna namu shirin ne kuma Allah yana nashi. Allah ya kawo ɗaya daga cikinmu, wato Abale, ya samu matsala a hannu wanda ba za mu iya ƙarasa fim ɗin har mu ce mun kawo gare ku ba. Ta haka mun ɗaga ranar sakin shi har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya, za mu ƙarasa wannan shirin kuma za mu sako muku. Sannan shirin Farin Wata da kuka daɗe kuna jira, shi ma muna nan muna ci gaba da ƙarashensa. Ba tsayawa muka yi ba, don mutane da yawa suna gani kamar tsayawa muka yi. Mun tafi ɗan dogon hutu ne saboda abubuwan da muke yi ɗin suna da yawa. Don haka a taya mu da addu'a. Insha Allah za mu faɗa muku ranar da za mu fara kawo muku wannan shiri. Na gode.